To ba za mu gushe daga wannan taya murna ba sai mun leƙo jihar Kano, inda shi ma gwamnan jihar Kano, in ji 'yan jam'iyyar suke cewa balaraban gwamna.
Mu dawo gida.
Ka san dai abin kirki dama nakan faɗa.
Ramadanan gwamna.
Yawa, ina faɗa in ce duk ranar da mutum ya abin kirki to za mu yaba masa.
Za a faɗa.
Sosai kuwa.
A da kuma yayi akasin haka to nan ma za mu faɗa.
Ya sauɗe za mu faɗa. Ɗan gyara kayanka ne.
To yau kaga ranar yabo ce, sai mu ce balaraban gwamna.
Gaskiya.
Ko ba gaskiya ba, shi ma yana daga cikin waɗanda suka rabauta da lambar yabo ta leadership wanda aka bayar a fadar shugaban Najeriya.
Shi ma an liƙa masa wannan lambar.
Wadda kaga wannan wuri shine wuri mafi daraja
Shi ne ƙololuwa.
Ƙololuwa.
dai a wuri na mulki a ƙasar nan, wanda aya cewa a can aka je shi ma aka bashi wannan lambar yabo.
Gaskiya ne.
Kuma shi ma a wannan kafa ta yada labarai Muhasa
Ta Muhasa.
Ta Muhasa.
TV da rediyo, an taya shi murna. Baba shi ma na san ba a rasa abin da za a faɗa ba, tunda shi an bashi wannan yabo ne ya musamman a ɓangaren
Sosai kuwa.
Ilimi.
bunƙasa harkokin ilimi.
Gaskiya ne. A lokacin da aka rantsar da Abba Kabir Yusuf a gwamnan jihar Kano, ya ce manufarmu ita ce ilimi, ilimi, ilimi. Ma'ana sau uku ya nanata wannan kalma ta ilimi.
Haka. Sau uku.
Saboda ya san meye ilimi, ya san meye muhimmancinsa. Kuma a dama tura ɗalibai da ake zuwa ƙasashen waje, kaga kamar gado ya yi.
Haka.
Ya tara ana yi a Kano, an yi a gwamnatin Kwankwaso, an yi a ta Ganduje. Shi ma kuma da ya zo ya ɗora a kai.
Ya ɗora.
Bai ce a'a bari ya aje wannan saboda ba shi ya ƙirƙira ba. Da haka wannan yana ɗaya daga cikin abin da gwamnatinsa ta fice a kai. A tabbatar da cewa haziƙan ɗalibai da ba su taɓa tsammani za su je airport ba ma har su ga jirgin sama, to sun samu dama suna shiga jirgi su tafi ƙasashen duniya, su je su yi karatu, su yi ilimi mai zurfi, su dawo domin ci gaban Kano da Najeriya gaba ɗaya. Sannan makarantun firamare bai bar su a baya ba, wanda shine tushen ilimi. Yana ba da kuɗi sosai kuma yana sa ido akan a je a ƙara gina ajujuwa don a rage cunkoson yara, musamman a ƙwaryar birni inda aka samu an taɓa samun makaranta aji guda da ɗalibai 499 a cikin aji.
A cikin aji ɗaya.
Da haka yana zuwa babban burinsa shine tabbatar duk ajujuwan Kano na malamai na makarantun firamare sun koma aƙalla mutum 35 a cikin aji. Wannan shine babban manufar gwamnatin Abba Kabir Yusuf a ɓangaren ilimi. Sannan sauran sassa na ilimi bai bar su a baya ba. Ko kwanan nan ya ci gaba, Hajiya.
Gaskiya ne kuma akwai lokacin da aka yi ta taɓurza da aka yi ƙarin kuɗin makaranta na jami'o'i.
Makaranta.
Ai ya yi rawar gani saboda ya biya wa ɗalibai da suke makarantu jami'o'i daban-daban na jihohin ƙasar nan. Ya biya musu kuɗin makaranta.
Gaskiya 'yan Kano. Makaranta.
Ani ina gani a wannan lokacin kamar ana maganar an ƙara kuɗin makaranta ga ɗaliban da suke jami'o'i mallakin gwamnatin tarayya.
Makaranta.
Ina ganin lokacin ina Abuja kawai sai na ji labari cewa shi ai ragewa ma ya yi ga
Ƙwarai kuwa.
Ƙwarai kuwa.
jami'o'i da suke mallakin jihar Kano.
Kano.
Jihar Kano ƙwarai.
Sannan kuma ya
Wannan
Sannan ya biya wa waɗanda suke
biya waɗanda suke jami'o'in tarayya.
tarayya. Wannan
Ya biya musu.
a wasu jihohin.
abun ya ɗaga darajarsa sosai a ido na da idon sauran al'umma.
Gaskiya ne.
Haka ne.
Na san ƙila Hajiya za ta so ta ce wani abu dangane da yadda aka sa mata a cikin gwamnatin. Ba wai ina tura da abin da ya shafi mata ga Hajiya ba, sai dai kasancewarta ɗaya daga cikin waɗanda suke jagoranci a wannan jiha.
Kan gaba gaba ma.
Ga gane to ta san abubuwa da dama da abin da ya shafi matsalolin mata da halin da matan ke ciki.
Gaskiya a wannan fanni ma ya yi rawar gani saboda yanzu mata a gwamnatin Abba gida gida, barin ari kalmar
Na'am. Sunan wani shiri kenan.
Yawwa.
mata a gwamnatin Abba gida gida, har muna da shiri ma ai mata a gwamnatin Abba gida gida wanda Bintoto take ɗaukar nauyi a nan
An muna da shiri mai sunan wanda Binto ta ƙofar ruwa take ɗaukar nauyi.
Haka.
gidan. To gaskiya ya yi rawar gani ta wannan fannin saboda akwai mata kwamishinoni, akwai mata permanent secretary, akwai mata daraktoci, MD MD da kwanan nan ma har accountant general akwai mace.
Accountant general.
To kaga ci gaba da isamu da wannan lambar yabo da isamu na shugabanci ya hada hadda wannan ɓangare, domin ana ba wa mata shugabancin tunda an ba su damar su fito su ma su taka irin nasu rawar da ga kamun ludayinsu.
Ga ciyaman. To.
Da shugabar ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi ta ƙasa reshen jihar Kano, mace ɗaya a cikin
To ga shugabar ta reshen jihar Kano mace ce ita kaɗai.
Ciyamomi.
mata 40 da wani abu, ita ce shugabarsu.
To kaga duk abun koyi ne, duk abun faɗa ne, abun ayaba ne.
Sosai.
Allah ya masa jagora, muna masa fatan alheri, Allah ya sa a fi haka.
To shi ma dai kenan kamar Malam Namadi Dan Modi, zan iya cewa idan da Muhassi za ta ba da wannan lambar yabo, shi ma
Shi ma za mu liƙa masa.
Mu za mu je mu liƙa
Za mu liƙa masa.
Ya samu 100%.
Ya samu.
To Gwamna Abba, yau dai gashi kila in akwai waɗanda suke cewa kullum bulala muke yi, to yau gashi muna jinjina.
Kuma ka san dama duk abin da ya shafi Kano ya shafi Jigawa.
Haka ne wannan.
Saboda uwa ɗaya uba ɗaya muke.
Haka.
To muna murna, muna murna. Allah Ubangiji ya sa albarka, Allah kuma ya sa a daɗe ana yi.
Amin.